أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Mun ji dai muƙaddimar da malam ya kawo a littafin da za mu shiga da bayani da yake so ya mana akan abin da yake so ya kawo a cikin wannan littafin nashi. To da haka bayan wannan sai mu ji menene ke gaba a cikin abubuwan da za mu ji, wato na ƙarin bayani. To da haka dai malam ya ce zai kawo mana abubuwan da suka shahi bayani akan littafin Allah da sunna annabin shi da kuma abin da ya shahi tsari na wato magabata na ƙwarai tun daga sahabbai da kuma wanda suka biyo bayan su kenan. To bayan wannan sai malam ya ce zai bayyana hanyoyi wato wanda suke na 'yan bid'a da wanda suke biyar son ransu, wanda su ne wato hanyoyi wanda suke kai mutum ga ɓata kenan da kuma rashin samun rabo a rayuwar shi. Ya zama yana ƙoƙarin hanyar bin bidi'o'i da hanyoyi na mutanen da suke bi son ransu kenan, ba sa aiki da abin da Allah yake so da manzon shi, suna bin son ransu kawai, abin da suka ga wato ya musu a rayuwarsu, son zuciyarsu su suke aiki da shi, ba abin da Allah yake so ko manzon shi ba. Wannan duk dai abubuwan da ya kamata kowa ya ƙoƙarin wato sanin su domin ya guje su, ya ƙoƙarin kuma sanin gaskiya domin ya aiki da ita. To sai yake cewa da kuma abin da ya shafi haƙuri da kuma wato ƙuduri na zuci, abin da yake ka ƙudurta kyakkyawan al'amari a rayuwarka, wato ƙuduri na zuciya kenan, ka ƙudurta alheri a zuciyarka. Sannan ka zamo mai kira zuwa ga Allah bisa ga basira da sanin abin da kake kira a kan shi, kana mai gaskiya da abin da kake faɗa a ciki. Kamar yadda wata aya a nan wurin inda ya kawo mana wata aya da Allah maɗaukin sarki yake cewa, wato mun karanta ta ɗazu, inda yake cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ce ma annabi ka ce musu cewa lalle ina kira zuwa ga Ubangiji na, zuwa ga Allah maɗaukin sarki akan wato basira, ni da wanda suka biyo ni kenan. Duk wanda suka bi tsara annabi za su kira zuwa ga basira su ma bisa ga abin da yake wato yaƙini tabbatacce kenan. Allah ya ce to tsarki ya tabbata ga Allah, ka ce musu tsarki ya tabbata ga Allah, kuma ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. Wannan ana umarta annabi ya gaya ma mushrikai da kafiran Makka a wancan lokaci. To da haka annabi ya ce tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukin sarki, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba, ba na yin shirka, ba na goyon bayan ta, ba na zama da masu yinta. To sai malam yake cewa wato wannan shine al'amari wanda ya shahi da'awa na kira zuwa ga gaskiya da kuma yin wa'azi bisa ga abin da yake hanya mai kyau, ka yi lafazi mai kyau ta yadda mutane za su fahimce ka. A wani wurin kuma inda Allah ya ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kira zuwa ga Ubangijinka, zuwa ga hanyar Ubangijinka ta hanyar hikima da kuma wa'azi, wato kyakkyawan wa'azi, kyakkyawan lafazi, ka ja hankalin mutane don su fahimci gaskiya. Sannan idan za ka ja da su, to ka ja da su ga abin da yake shine mahi kyau, hanya ta gaskiya za ka ja da su, ka yi magana tsakaninka da su, wato don ka fahimtar da su gaskiya, su gane inda gaskiya take domin su yi ƙoƙarin wato aiki da ita. To sai malam ya ce wannan shine abubuwan da za mu ji, wato wanda suke wato su ne abubuwan da ake so kowane ɗan adam ya ƙoƙarin sanin su ya aiki da su, ya san ma'anarsu kuma ya ƙoƙarin wato aiwatar da su. To da haka sai mu ji gaba abin da za mu gani bayan wannan abin da ya kawo mana na cewa ga matashiyar abin da yake so ya magana. Muna a cikin dai littafin tarbiyya, wannan duk muƙaddama ce ta malam, wato kamin mu shiga a asalin littafin namu. To da haka sai ce a nan wurin abin da za a yi magana shine wato tasirin tarbiyya ta musulunci wato akan rayuwar ɗan adam. Tarbiyya tana ingantuwa ne ta hanyar abubuwa guda biyu, wato ta ɓangaren ruhin mutum, ya gyara rayuwar shi, ya zama mutum nagari ta hanyar imani da kyakkyawan ayyuka. Sannan kuma a abin da suka shahi wato abubuwa da ake gani na zahiri, wato mutum ya tarbiyyantu ta hanyar shi ya inganta kanshi bayan ya inganta rayuwar shi kenan. Ya zama ran shi a zuciyar shi yana da imani, yana ƙoƙarin kyakkyawan ayyuka domin ya zama mutum nagari. Sannan kuma abin da yake na shi a karan shi, ya kula da kanshi, ya zamo wato ya ingantar da rayuwar shi, Ta hanyar zamantakewa da mu'amala da mutane da kuma wato tsakanin shi da al'umma kenan. Ya zama mutum nagari mai kyautata mu'amala shi a farko tsakanin shi da mahaliccin shi, sannan kuma ya zama mutum nagari mai kyautata mu'amala tsakanin shi da al'umma, wato wanda yake rayuwa tare da su. Sai malam ya ce lalle ita tarbiyya ta musulunci wato tana tabbatuwa akan abubuwa guda biyu: a ɓangaren ran mutum, zuciyar shi ya ƙudurci imani da ke kyakkyawan ayyuka, ya zama kuma a mu'amala ya zama mai kyakkyawan halaye da ɗabi'u kenan. Ka zama mutum nagari, zuciyarka kyakkyawa a cikin ranka, wato cikinka ya yi kyau, sannan waje ma ya yi kyau. Ya zamo ciki da kyau, waje da kyau. Kada ka zamo a waje za a ganka, eh, kawai lahiya lau, kana zama da mutane lahiya lau, amma zuciyarka kuma tana cike da miyagun abubuwa, ka ƙudurta abin da yake na sharri, baka ƙudurta alheri ba, ko kuma baka da imani, baka kyakkyawan ayyuka. To a zamo a zuciyarka ka ƙudurta ayyuka na imani, kana wanzar da ayyuka na gari, sannan kuma kana kyautata mu'amalarka tsakaninka da mutane, a zahirinka da baɗininka, ka zama mutum na gari. Ka daidaita tsakanin wato cikinka da wajenka, kada ya zama ɓangare guda kawai kake kula da shi. Za a ganka ka hito tsaf da kai, kayi wanka, kayi kwalliya, kayi kyau, amma zuciyarka baƙi ƙirin. To wannan ma matsala ne. Sannan kuma zuciyarka ko da ka inganta ta, to wajenka ma kada ka bar ta ta zamna ita ma za a kalle ka a ga wanda baya da tsari, baya da wato kyakkyawan halaye da ɗabi'u, baya da mu'amala ta ƙwarai. To wannan duk ana so mutum ya kula da ɓangare guda biyu, cikin shi da wajen shi, ya zamo ya kyautata wato mu'amalar shi, ya kyautata wato rayuwar shi kenan. Sannan kuma idan yana a cikin mutane zai yi abin da ko da ba mutane zai yi wannan abin. Kada ya zamo duk abin da za shi sai a gaban mutane zai yi, amma in ya hita daga cikin inda mutane zai yi wani abu saɓanin wannan. A'a, abin da ka san za ka iya yin shi in ba mutane, to ko da akwai mutane ka san za ka iya wannan abu. Abin da ka san in ba mutane, wato cikin mutane ba za ka iya yin shi ba, to ko ba su nan kada ka zo ka aikata wannan. Shine ka kyautata ciki, ka kyautata waje kenan. Da haka dai rayuwar mutum ta kasance rayuwa mai kyau ce. Da haka dai Allah ya tsara ma ɗan adam yadda zai rayu a rayuwar duniya, wato ta yadda zai kyautata rayuwar shi, kuma ba a bar shi tsaya wai a kawai kula da lamarin duniya kaɗai ba. A'a, Allah ya baka dama ka zamna a rayuwar duniya, ka kyautata mu'amalarka, ka kyautata rayuwarka, ka inganta ta, sannan kuma ka yi ƙoƙarin kyautata makomarka. Ya zamo kana aiki tuƙuru domin ganin wato makomarka ta yi kyau. Kada kawai kai ka damu da duniya ne, ka ga ka samu gida mai kyau, ka samu abun hawa mai kyau, ka samu aiki mai kyau, ka yi kaza, kai duk abin da ya shafi duniya ka kake gyarawa, amma abin da ya shafi makomarka lahirarka baka damu da wannan ba. To ka zama mai kyautata gida biyu kenan. Shi yasa a shari'ance ko da zargi da ake zargin masu wato kula da duniya ita ɗai, ana zargin su ne saboda sun manta da lahirarsu. Ba wai duniyar kawai ake zargin ka ka nema ba, a'a, ka nemi duniyar ka kuma ka nemi lahirarka. Shi yasa a wani wuri da Allah ke cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wato kun kasance kuna fifita rayuwar duniya, alhali kuma ranar lahira ita ce mahi cancantar ku kyautata ta, wato ita ce ta alheri, kuma ita ce za ta wanzu ba za ta ƙare ba. Da haka dai mutum ya zamo wato ya kyautata duniyar shi, ya kyautata lahirar shi, ya nemi duniyar shi, ya nemi lahirar shi. Kada ya tsaya wuri ɗaya ya nemi kote guda ko ɓangare guda kawai. A'a, ka yi ƙoƙarin kyautata gida biyu kenan. Duniyar ka ba a hana ka ka neme ta ba ta hanya mai kyau, ka daidaita ta, ka kyautata ta, sannan ka yi aiki domin neman lahirar ka. To wannan shine abin da ake so. To sai ya ce malam yake cewa shine abin da ake so, ka kyautata rayuwarka ta duniya, sannan ka yi ƙoƙarin neman lahirarka, domin ita ce matabbata wadda idan an barta, wato idan an bar nan duniya aka je can, wato matabbata ce wadda babu ranar ƙarewarta. Da haka gidan duniya duk yadda ya kyau ya tsaru, to yana da lokacin da zai zo wannan duk abin da ka tara ko ka samu ko ka tanada a nan duniya, to zai zo ya wayi gari ya ƙare. Da haka duk yadda ka samu kuɗi, ka samu gidaje da motoci, ka yi duk abin da kake so, ka samu jin daɗin duniya, in dai baka kyautata makomarka ba, lahirarka, to za ka yi wato abin da za ka yi da na sani, sannan kuma za ka yi asarar wannan ma da ka tanada kyau, domin da ka mutu duk abin da ka mallaka ya ƙare, ko kuma za ka ce ka bar shi. Da haka za ka ce baka da komi. Kenan idan baka kyautata lahirarka ba sai zamo wato ka asarar duniya kuma ka asarar lahira, domin abin da ka samu na duniya ba zai bi ka a ranar alkiyama. Wannan dai shine ake So mutum.